Yawa ko kaifa, ai haka yafi, shigo mu tafi.
Yawa Audu gashi.
Ok, to Hajiya, bari duba ko canjin.
A'a. Bashi kawai, na bar maka canjin.
Ikon Allah, Allah sarki. Na gode fa Hajiya.
Ka sani duk sanda nake cikin farin ciki ina so duk wanda yake tare da ni shi ma ya kasance cikin farin ciki.
To amma Hajiya, idan kina cikin halin baƙin ciki fa?
Eh to, wannan nawa ne ni kaɗai sai in yi abuna.
Ikon Allah. Hajiya, da a ce kowa ma haka yake ai da mun samu zaman lafiya.
Na gode. Cika namu. Ya kake?
Lafiya ƙalau wallahi.
Mutumin yana ciki?
Aminu Sale?
Eh.
A'a, bai shigo ba tukunna.
Okay. To ga wannan.
Sai gode sosai. Lalle wannan ya nuna min kina cikin farin ciki.
Ai ɗabi'ata ba ɓoyayya ba ce.
To shikenan, a fito lafiya.
Ranka ya daɗe, ina gafa nan ne unguwar. Ƙoƙari za mu samu wani mu tambaye shi.
To ba damuwa, Allah ya kawo wani kawai sai mu tambaya.
Yawa, ina ga wani mutum can yana tawa, bari mu tsaya mu. Ranka ya daɗe, barka dai. Allah tambaya miki.
Allah ya sa na sani.
Muna tambayar gidan
Ka manta sunansa ke.
Eh, na tuna, muna tambayar gidan wani Malam Sadi, Malam Sadi Baffa.
Lafiya?
A lafiya lau wallahi.
To daga ina kuke kufa?
Eh, daga cikin gari muke, wurin zuwa.
Kaga wani mutum zai dame mu da tambaya da Allah abin da bai shafe shi ba. Kai.
Ni ne.
Ranka ya daɗe, ina ga fa wannan fa shi ne fa. Kaga in haka ne fa mun same shi a sauƙi fa.
To ai sai mu fita mu
Eh, mu je mu magana da shi.
Na wuni ba?
Lafiya lau.
Ya iyali?
Lafiya lau. Sai dai ban fahimci su waye ku ba.
Eh, ai da yake baka samu ba gaskiya.